Sharaɗi na biyar daga cikin sharuɗa na hijabi, Allah ya kuna mubakharan, kada ya zamanto mace idan ta hita za ta sa turare. Duk matan da ke sanya turare su tabbatar da cewa suna cikin bala'i da musiba in dai ana sanya turare lokacin da ake hita. Kina gida ki fesa, in kina so ki shiga cikin tanon turare ki tsunguna saboda mijinki, wannan ba matsala. Ki fesa ko ina ba matsala, amma za ki hito waje, to haramun ne ki sa turare. Idan mace ta sanya turare ta hita, ko sallar ta Allah baya karɓa sai ta wanke shi. Sallar ta ma ba karɓa, ko sai ta yi wanka, kuma irin wanka na janaba, kamar yadda ya zo a hadisin. Shi yasa Abu Hurairah haɗu da wata mace, wai ita za ta masallaci. Ya ce, "Bayar Allah, ina zuwa?" Ya ce, "Za ni je masallaci ibada." Ya ce, "To ki koma ki wanka. Ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta hita tana kamshin turare, misalin ta kamar misalin mazinaciya ne. Ce da ki koma ki wanka ki sallah. A wata riwayar Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ko sallar ta Allah baya karɓa sai ta wanke wannan turaren. Kuma hadisi haka yake, kuma ingantacce. Ba abin da ya rage sai sami'na wa ata'na. Wata sai ta ce, "To yanzu ya mutum za ka iya hita baka sanya turare ba?" A kaza ma dai kike, baiwar Allah. Kaza ma dai kike. To in ba kazamta, mi zai sa jikin ki ya rinka wari in baki sanya turare ba? Kazamta ce kawai. An fahimta? Baya halatta sanya wannan turaren ko masallaci za, balle za a je gidan biki. Kun san saboda me? Turare yana daga cikin wasa'ilu zina, kafofin da suke iya kai mace zuwa ga zina. Ta yaya? Duk lokacin da kamshin turare ya kada, galibi sai ka juya ga daga ina ya hito. Haka ne ko ba haka ba? To kaga ashe yana sanya maza su rinka kallon mata. Zina kuma ai mataki mataki ce. Akwai zina ta ido, akwai zina ta magana, akwai zina ta hannu, sannan kuma akwai babban. Da haka mace ta sanya turare ta ita haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne, la ya juzu abadan.